Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun lokaci. Muna da baku haƙuri, wato bakon namu ya riga ya shigo. Wannan kuma bakon namu ba kowa ba ne illa wato sai Honorable Sidi Ali Muhammad, shugaban jam'iyyar ADC na nan wato babban birnin tarayya Abuja, wanda zai mana fashin baki akan abin da ya shafi hukuncin da kotu ta yi akan abin da ya shafi wa jam'iyyar wato ADC na kasa da kuma wato wasu al'amura. Honorable, muna maka barka da zuwa, da fatan ka iso lafiya. Wato a jiya ne wata kotu ta yanke hukunci a yayin da ta tabbatar da wato Senator David Mark da wato su Aregbesola a matsayin halattattun shugabannin jam'iyyar wato ADC a na ƙasa, a yayin da ta ƙara mangar da ɓangaren wato sashin su a wato Nafi'u Bala, wanda wasu ke kallon a matsayin wanda kamar yana ma wato jam'iyyar a zagon ƙasa. Yaya kuka ji wannan hukunci da ya zo a jiya?
Na farko zan ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna kuma ina ma jama'a barka da Juma'a da kuma sake saduwa a wannan shirin. Wato abin da nake son in ce shine, jama'a ina son su fahimta cewa ADC daman jam'iyya ce da dama riga an kafa ta, amma ba ta yi tasiri ba, ba san da ita ba.
Do dama ci a baya tana nan a cikin rukunin jam'iyyoyi ƙanana.
Kwarai, tana nan da sauran abin da aka yi rijista. Amma mai zai faru? Da aka tashi, an zauna aka yi tunani cewa wato a kada wannan gwamnati sai fa sauran jam'iyyun sun suka yadda a haɗa kai. To dalili kenan da ita ADC ta ba da wannan nata platform, saura aka zo aka shige domin a yi ƙarfi, a yawa, a samu a kada wannan gwamnatin. To me zai faru? Shigowar manya ire su Atiku Abubakar da sauransu sai ya sa ita jam'iyyar sai ta bunkasa, sai ta yi suna. Najeriya gaba da suka yi na'am da ita.
Na'am, sai ta baka.
Ta baka. To su da suke ciki a da, ire su Nafi'u da kake magana, sai suka ga cewa a'a, wannan fa abin ya zama babban wasa. To shine kaga aka yi ta kirkiro duk inda suka ga za su samu don dai su kawo baraka a cikin jam'iyyar. Suka yi ta nema. In ka lura ko kuma kana sane, za ka ga cewa ADC wato mutane da yawa sun kai karanta kotu, duka dai akan abubuwan da bai kamata ba. Duk dai kowa yana neman a karya ta, kuma muna ganin ma har da hannun ita gwamnati a jiki.
Amma zargi ne.
Zargi na yi. Saboda haka shi yasa irayen suka tafi kotu, suke ce ba su yadda ba da shugabancin shi David Mark da sauransu. A yan katuna mun tafi abin da ake kira Congress, inda aka tattara yan jam'iyyu duka daga kowace jiha suka zo Abuja, muka tabbatar da wasu David Mark matsayinsu akan su ne shugabannin ADC. To sai aka kai mu kotu akan cewa David Mark bai da 'yancin ya zama shine shugaban ADC da shi da makarabansa.
Waye kai kara kotu?
Su Nafi'u da irar, banda Nafi'u ma akwai su ciyamomi na da kamin a shigo wannan abin da ake kira
To ba kallon kila su shugabannin dan kaman an saba yarjejeniya ne, kila ba mamaki akwai yarjejeniyar da aka yi da su, kila ko aka saba.
Ya to ka san maganar jam'iyya, duk yadda za ka fafata da ita, a cikin gida ake zauna a yanke amin, a tattauna, a shirya. Ba sai ka je kotu ba. Ko ka je kotu, kotu sai ta dawo da kai gidan nan ta ce ka koma gidanka, ku je ku sasanta. To abin da ya kamata su yi kenan, sai suka tashi sai suka tafi kotu. A tunaninsu zaɓen da aka yi na su David Mark, suna ganin za su iya sauke ta. To sai gashi kotu ta ce na ba yiwuwa. In kuka duba wannan abin, harka ce ta jam'iyya, saboda haka ku koma gida ku je ku sasanta. To tun farko yadda na faɗi, abin da ya kamata a yi kenan, amma sai suka ki, sai suka tafi kotu. Saboda haka da wannan nasara da muka samu yanzu ya nuna kenan cewa duk wasu matakai da shi shugaban mai ɗauka David Mark da sauran shugabannin daidai take a idon kotu kuma a idon kowa.
Domin su da tunanin su aka soke, wato duk wani abin da David Mark ya yi akan wannan kujeran, wato ka an soke kenan, ya yi ta a banza. To amma wannan hukuncin da aka yanka yanzu ya tabbatar mana cewa David Mark su ne lalle su ne shugabannin wannan
To kana kalla a daidai wannan gaban, kamar su Nafi'u Balan in suka ce za su dawo su tafi ɓangaren su David Mark ɗin, kana ganin ƙofa buɗe take?
A ƙofa buɗe take. Ai jam'iyya, kana son ka ci zaɓe, kana neman jama'a, ana neman jama'a. Saboda haka ƙofa mu a buɗe take a kowane lokaci. Duk wanda ya zo da niyya mai kyau kuma da kishin ƙasar Najeriya, saboda halin da muke ciki, jama'a suna son a canza gwamnati.
To amma baya ka ce kaman ana zargin ma akwai sa hannun jam'iyya mai mulki wajen kama amfani da shi Nafi'u. A ce mutumin da kake zargin sa kuma in ya ce zai dawo ka ce za ka amshi sa?
Eh, to ai akwai sharuɗuka da party dama take da shi, wanda dole ne kana memba na wannan party dole ka bita. Saboda haka duk wanda ya shigo, muna kallon take-taken kowa. Wanda muka ga zai mana kafar ungulu, kaga mu kuma sai mu sai.
Wato duk motsin kowa kuna kallon
Duk muna kallo. Saboda haka ƙofar abu da take, ai ba wani abu na ɓoye a cikin maganar siyasa. Saboda haka wanda yana so da gaske ne, yana son ya zo a haɗa hannu a yi wannan tafiya, a samu a ceci Najeriya, a ƙofar ma buɗe take.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli wato shi wannan turka-turka dai da addabi ita wannan jam'iyya ta ku, yanzu a iya cewa a rigingimin da ke cikin jam'iyyar a cikin kaso nawa yanzu an kai nawa ko saura nawa?
Eh to, yanzu muna da su wayannan ciyamomi da na ma magana. To su ma sun je kotu. To yanzu a yadda ake wannan tafiya yanzu, kusan nasu ne karan ya rage yanzu da za a saurara a kotu. An riga ma ina jin an sa rana, amma ba zan iya tuna ko wani rana ba ne. To kuma kaga da an gama da wannan, shikenan, kaga komai ta zauna lafiya. Kuma wani lokaci yana iya yi wa ma ce to yanzu tun da ɗan takara ya fito, mun samu ɗan takara yanzu, muna ya ce to tun da dukkanmu 'yan jam'iyyar ce, mu kira kanmu mu zo mu ce to ku sun ci nan, ku je ku janye karanku a kotu, sai ku dawo ku zo gida mu zo mu zauna mu shirya. Wannan ma hanya tana nan. Eh, so duk hanyoyi dai da za a bi mu ga cewa an sasanta, insha Allah za mu bi.
Na'am, to duba da cewa za mu ga rigingimu in suka taso a siyasa akan kira su wato kamar da wato ado ne na siyasa, ba wata jam'iyya wanda yake har in ta haɓaka ba ka rasa wato irin waɗannan a rigingimu. Wasu suna kallon kamar jam'iyyar naku ta ADC wato shirinta ya makara, kuma kamar bata shirya kwatan mulki a hannun jam'iyyar a wato APC ba. Gaskiya ne wannan zargin ne 'yan Najeriya?
A ba gaskiya ba ne. Akwai abu ɗaya da zan faɗi yau shine, na lura ita ADC tana da farin jini. In ka lura za ka ga kusan da wuya a Najeriya a ce maka an kafa wata jam'iyya wanda a lokaci kaɗan ta yi tasiri kamar wannan jam'iyyar ADC. Jama'an Najeriya suna son ADC, amma yadda na yi magana a baya shine mu kanmu da muke cikin ADC din, wasu da suka ga cewa tafiyan ta bunkasa kuma suna ganin kila ba yadda suka so suka samu ba, shine kawai kaga wannan rigingimamu yake ta tasowa. Amma in ba haka ba, na tabbatar maka yanzu in ka fita, to in ba ADC ba, ina so yin tambaya, wata banda APC da kowa ya gaji da ita, kusan duk Najeriya sun gaji da ita, an wahala ya ishi kowa, to banda ita fa sai wani party kuma? PDP da kasan halin da suke NDC din ma ka duba, an kaga ba su wuce Abuja ba da kila jihohi guda biyu ko uku ko biyar a Najeriya ma.
ciki. Sai NDC kuma. A to amma suna ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki, ga Obi ga kuma Kwankwaso.
Eh, mun sani, ba nan take ba. Ai ka ci shugaban kasa kana neman kuriyan 'yan Najeriya gaba ɗaya ne, ba wai jihohi biyu ko uku ko da kake nema ba. So in ka kalli NDC yau, ba ta kafu a jihohi fiye da biyar.
Amma ba kallon su ma 'yan takarkarin nasu fitattu ne kuma sun sha tsayawa takara a baya, suna baza capacity.
No, ban sani. Akwai, in ka dubi state ɗaya ko biyu, misalin ba da misalin Adamawa misali, akwai Hajiya Binani. Kowa san tana da jama'a in ya zo kan abin nan, amma ba nan take ba. Kowa yana kallon me zai faru a nan a can sama, wato a level na shugaban kasa, domin jam'iyya ba ta samu shugaban kasa ba, Ba ta iya yin abubuwan da ya kamata ta yadda ake zato. So shi yasa ko a Adamawa din, Allah ya sa ma shi dan takarar daga Adamawa ne na shugaban ƙasar namu, kuma kowa ya san ƙarfinsa a Adamawa. Saboda haka mu muna jin da wuya a NDC din ma ko da ita PDP mu samu wanda za su mana abin nan.
So amma ana kallon kamar fitan su Peter Obi da Kwankwaso kamar ya rage ma ita ADC din ƙarfi.
A yadda na faɗi kwanan baya, da su ko babu su za mu ci zaɓe. Amma in suna tare da mu, cin zaɓen zai zo mana da sauƙi. In ka fahimci Hausan nawa.
Na'am, na gane.
Yawwa, inda ba su fita ba, kusan sai mu ce to za mu je mu kwanta kawai mu yi bacci, mun san mun gama ci. Amma da suka fita, shakka babu sun rage mana jama'a. Wannan ba za mu tsaya mana abin nan ba.
Ba maganan bacci
kenan. Eh, ba eh. To yanzu kuma ka kalli jama'a da suka rage mana, dama jama'a ce wadda dama sun saba bin shi Peter Obi. Alabashi ina ga 'yan uwansa da kila wasu 'yan boko. Amma in ka duba a yadda abin take a yanzu, za ka ga cewa Arewa gaba ɗayanta, dama na aka fi samun matsaloli a ƙasar Najeriya. Amma ko ina ma akwai matsala yanzu, amma abin da nake nufi, Arewa aka fi samun matsaloli. Arewa ta fi yawan jama'a. Saboda haka in ka duba kuma ga ɗan takarar mu shi kaɗai ne kawai daga Arewa. Saboda kuma shi Peter Obi da shi da shugaban kasa yanzu, su daga can kudu za su raba ƙuri'unsu, kar ka manta. So mu ne nan za mu iya zuwa da ƙuri'unmu a dunkule. Kuma lokacin na yi magana a lokacin da Peter Obi na 2003, in ka duba lokacin, wasu 'yan uwanmu Kristan na Arewa fushinsu a lokacin mataimakin shugaban kasa ya kamata ce an ba Kristan ne.
Na'am.
Sai aka ɗauka kuma aka sake ba Yawa, abin da aka kira Muslim Muslim ticket.
An yi Muslim Muslim ticket.
To yanzu Muslim Muslim ticket din yanzu an gama ta, kowa ya gani yanzu. An ji daɗi ko an sha wuya ne. Saboda haka yanzu kowa ya gano cewa wani mazance Muslim ticket din ma duk shirme ne, ba shi da kowane Eh, saboda haka wannan karo su 'yan Najeriya, musamman 'yan Arewa da wasu da suka aiko su Kirista na Arewa sun bi Muslim saboda haushin Muslim Muslim ticket din ne suka zaɓi Peter Obi ai.
To ba mafita ne ga Najeriya ba.
Ai ba wai ainihin Peter Obi candidate ɗinsu ba ne, a'a. To wannan karo magana Muslim Muslim ticket ko tana nan ba ta da ma amfani, kowa ya riga gani. So yanzu gaskiya ake nema yanzu. Ana neman wanda zai iya zuwa ceci Najeriya.
Na'am, to har ila yau idan muka koma abin da ya shafi ci gaba da tsare a jigo a wannan tafiya naku na wato jam'iyyar ADC, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna kuma tsohon minista Malam Nasiru Ahmad El-Rufa'i, an ɗauki dogon lokaci wanda ana kallon yanzu har ya shiga kusan wata ma na huɗu yana tsare a hannun wato hukumar ICPC. A kotuka da dama an je wato don a nemi beli, wanda ana kallon ma ko a je ko shekaran jiya an nemi wato izinin ba da belinsa, amma a ƙarshe wato kotun bata amince masa ba bisa dalilin wato neman lafiyansa. Shin kana kallon cewar tun da yana hannun hukuma ne, kamar kila ko bincike ne ake yi wanda ya kamata a ce a bari a gama wannan wato bincike kafin a kai ga matakin da wato za a iya bada belinsa? Amma ban san kai ya kai kalli wannan halin da shi Malam Nasiru El-Rufai da kansa ba.
Eh, to na ɗaya ina so jama'a su gane cewa ko an ki ko an so, wannan gwamnati da aka kafa ta, Nasiru El Rufai yana daga cikin kusan wanda ya tinkari a radi da kai akan wannan mulki da muke ciki. Yan mintuna lokacin a Arewa aka ce Bola Tinubu ba zai karɓu ba, wasu manyan ma Arewa, El Rufai ya fito ya tinkare su. Abin da ya faru lokacin ba lokaci da za mu yi bayani, amma kusan dai kowa ya sani cewa lokacin a Arewa Malam Nasiru El Rufai shine ya fito ya yi komai ya tabbatar cewa Bola Tinubu ya ci zaɓe. Amma kaga yadda gwamnati ta zo ta saka masa. Na ɗaya, a lokacin da ya gama mulkinsa na Kaduna, gwamnan Kaduna, ya so ya je ya huta ne. A lokacin shugaban sai ce masa, ba za ka huta ba, ka dawo ka zo ka yi aiki da mu.
Aka so a bashi minista. Ƙarshe dai kaga abin da ya faru, kowa ga abin da ya faru. To wannan hali da yake ciki yanzu na ɗaya.
To amma kana ganin wasu na ganin da an bashi ministan da yanzu shi ma an rufe bakinsa.
A'a, abin da ya sa ba za a bashi minista ba, a koko aka hana shi ministan, ni fa na aiki da Rufai. Wa ya kawo shi, wa ya bayyana da cewa Najeriya, in baka manta ba, Atiku Abubakar yana daga cikin wanda ya bashi babban makami ya yi suna a Najeriya, ya sa El-Rufai ya suna. Amma ka kalla da shi da Atiku din a ƙarshe, in baka manta ba, an dan samu ja in ja ka. Saboda me? Shi El-Rufai yana da abu ɗaya, duk inda gaskiya yake nan zai bi, ko kai waye kuwa. So su gwamnatin su sun sani, wato tunani aka zo aka bashi ministan nan, gyara da za a yi wasu za su wasu sai sun sha wuya. Wanda ba su da gaskiya. Misali, ai muna sane da cewa an ce masa ya zo zai gyara mana abin nan a ministry na wuta.
Harkar wutar lantarki.
Harkar wutar lantarki. A masa an kuma bashi wani aiki, aka ce ya fara, kuma ya fara. Akwai wasu kalmomi ciki, misali da yake cewa an ma ɗauki harkan wutan na lantarki an ji an ba wanda ba su san kanta ba. So kaga ko abin da yake nufin ya shigo, wayannan mutane ko kaga za su rasa. To ka sani fa, in za ka yaƙi masu wanda ba su da gaskiya, sai ka shirya. To shi ne aka yi haɗin baki duka da za a yi, aka hana shi wannan ministan. To kuma sun san a wannan tafiya in yana fili, su sun san irin barna da zai masu. Shi yasa suke ganin gara a aje shi. In ba haka ba, menene amfanin aje shi a prison? El-Rufai ba wanda zai gudu ba in ka ba shi beli, ba zai gudu ba, kowa ya san da wannan. To me yasa ba za a ba shi belin ba in yana zaune a cikin kurkukun? Aiki me yake yi?
To kana nufin siyasa ta shiga cikin wannan turka-turka?
Shakka babu, siyasa ta shiga ciki. Saboda haka gani ake gara a aje shi nan har sai kila ma sai an gama, ko kuma lokacin ta riga ta kure. So a inda muke yanzu kenan, amma bi iznillahi ta'ala muna nan muna gaya wa Allah sai an sako shi din, kuma siyasan da shi za mu yi da yardan Allah.
Na'am, to kafin mu ci gaba za mu dan ji hutun lokacin da muka da shirin namu zai dora. A masu kallon mu, kuna da nasa Kaftan TV a cikin wannan shirin namu da ke zuwa mu kai tsaye na wato shirin jaridun wannan rana. Kun ga wato inda muka kawo muku shirin jaridun wannan rana, daga bisani muka ji wata lokaci, sannan kuma wato muka shigo da bakon mu wanda wato muke tattauna da shi akan hukuncin da kotun ta yanke a jiya na wato tabbatar da su Sanata David Mark a matsayin shugabannin jam'iyyar ADC a wato na ƙasa. Yanzu kuma lokacin da zai za mu je lokacin da muka dawo za mu buɗe domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ko kuma tambaya ga shi bakon namu a daidai wannan lokaci. Ku dakace mu na dawa. Zuwa masu kallon, barkamu da daga wata lokaci. Yanzu kuma shirin namu da honar, barkanmu a da dawowa. Idan na dawo gare ka, duba da cewa za mu kalli a cikin satin nan ne aka samu wani rahoto da ke bayyana cewar an kirkiri ko kuma an ga wani wata ma'aikata ko kuma wata hukuma a ma'aikatan gwamnatin tarayya wanda kuma ake ayyana ta da wai wato ma'aikata ta bogi, wanda kuma an ce wannan ma'aikatan tana da alaka da fadan wato shugaban kasa. Kamar yadda bincike nuna cewar kama ita wannan ma'aikata da kirkiranta da naɗa wanda yake wannan guri kamar tana da alaka da shugaban ma'aikata na fadan shugaban kasa. A daidai lokaci kusan jaridunmu na yau duk sun kawo wato shi wannan labari. Wasu na kallon wannan ma'aikata har an gano cewar a daftarin kasafin kuɗi na bana wato ita ma an ware mata wasu kuɗaɗe. Wasu na tambaya cewar shin da aka ware mata ko aka rubuta daftarin kasafin kuɗinta ta je majalisa? In kuma ta je majalisa, an duba an tantance? In kuma an duba an tantance, lokacin da za a shugaban kasa zai sa hannu a daftarin kasafin kuɗi, shin wato burin burin aka mushi, ko ya gani ya kau da kai, ko ya abin yake? Ban san yaya ka kalli wannan turka-turka ba.
To.
To, ka san ni na aikin gwamnati shekara 35 kamin na bar aikin gwamnati. In za ka kafa kowane abin na gwamnati, akwai ka'idodi da ake bi.
Akwai dokoki.
Dokoki da ake bi. Misali, in kana so ka kafa wata abin na gwamnati da take, ko a ce kamar wannan dai ma da muke magana a kai, misali, shugaban kasa dole ne sai an tafi ga, sai an je majalisa. Majalisa su ba da goyon bayan su cewa eh, lallai ya kamata ko ya cancanta a kafa wannan abin nan na gwamnati. Na ɗaya kenan. Na biyu, in aka yi haka, kamin ka kwashi ma'aikata, shi ma akwai dokokin da ake bi. In za ka ba wannan ma'aikatar, za ka ba ta kuɗi, akwai ƙa'idodi da ake bi.
Akwai dokoki.
Dokoki suna nan da yawa da za a bi. Saboda haka ne abin da ban mamaki da za a ce an yi wannan abin har wani ya naɗa kansa, kai wanda ma ya naɗa kansa cewa shine shugaban wannan ma'aikatar, shi kansa ma sai an tafi majalisa.
Kai tsaye.
A je tukun sai sun yadda, sun ce eh, an kafa ta. Akwai da gwamnati take kira gazette. Duk wani abu da take na gwamnati ne da take da babu abin na cikinta, so dole gwamnati ta gazetting ɗinta cewa wannan eh, lallai abin harkar gwamnati Najeriya ce.
Ta tabbatar da shi.
Eh, sai an tabbatar da shi. To, in ka kalli wannan abin da ke faruwa duka gaba ɗaya, abin sai zamanto kaman wasan yara.
Wasan kwaikwayo.
Eh, shin duka wayan abubuwan ba a yi su ba ne? In ko an yi su, ina wayan da suka yi abubuwan har a ci an sa ta har an a cikin kasafin kuɗi? Haba, ai abin wato inda a ce
To, za a iya cewa kila abin da ke ƙarƙashin ƙasa daban, abin da kuma ake gaya mutane daban.
Mai yiwa, amma in ba haka ba, a duk duniya inda ake da gaskiya ne, wannan abin da ta faru kusan wasu sai sun bar aikinsu. Eh, dole su bar aikinsu. Saboda me? Ya za a yi a ce an yi wannan, a ce an kafa wannan ma'aikatar, an yi wannan, an kwashi ma'aikata har wurin mutane 300, an yi wannan, an yi wannan, a ce wai gwamnati ta ce ba ta san da wannan abin ba?
har wajen ɗari
Haba, sai ka ce wasan yara. Ba fa a state muke magana ba fa, ba a local government muke magana ba, muna maganan federal government na Najeriya. To jama'a, me ya nuna mana? Wato wanda suka yi aikin ma ba su suke aiki ba, kila son zuciyansu ko kuma yadda muka
To, amma a matsayinka na tsohon ma'aikacin gwamnati, kana kallon me ke kawo waɗannan barkoki?
A shi wannan ma da ya faru abu ne ma da kusan ba za a iya tunani ma zai faru ba.
Na'am, to ga wani mai kira na farko, bara mu ji hakan layi. Da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Malam Yusuf da Koro, da kai da babban bako, ina muku fatan alkhairi.
Na'am, to barka da wannan lokaci.
Haka.
Suna na Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
Na'am, to muna tare da kai, Malam Bashir.
To Malam Yusuf, ai gaskiya wannan abu ya tayar wa ai da duk ɗan ƙasa mai hankali mai tunani. Gaskiya jefa ɗan ƙasa cikin wani irin yanayi na cewa kai, wannan wani irin shugabanci ne ake a ƙasar nan? Wanda za a zo a buɗe ma'aikata da sunanta, kuma duk gunda ake zaune na hukuma ne. Sannan a ce babban banki na ƙasa wanda duk kuɗinka baka isa ka je ka buɗe akawun ba sai wanda sunansa a local government ne, a duk dai abin da ya shafi dai na gwamnatin tarayya, abin da ya shafi gwamnati shi kaɗai ake yi. Amma a ce a je a gama tantance tantance duk ai wannan abubuwan. To gaskiya ya kamata kaga ƙasar ya nuna babu shugabanci kenan. Sabida me? Yanzu duk in ka zo ka bincika ta kowane ɓangare, shi dai a matsayinsa na karan kansa da ya ayyana kansa shi shugaba da yake zaune, shi dai a matsayin hoto ne. Waɗanda suka yi abin suna nan a gefe, kuma wannan bincike ba gunda zai je, sabida duk abin da ake yi in dai da hannun sa da hannun wane da hannun wane da hannun wane, to fa wane da wane na akwai wanda su ba a isa a tona musu asiri ba.
To idan kuma bincike ya biyo ta kansu, to dole wannan bincike ya dakata. Yau ka gina Magu ne, kamar ba a yi shi ba a Najeriya. Yanda aka yamutsa hazo, an karɓi kuɗi can, an karɓa can, an yamutsa can. To yau ina wannan magana? To haka Najeriya take. Ina kuɗin da su Maciji suka haɗiye? Ina kuɗin da
To Malam Bashir, ba lokaci, muna godiya, ba lokaci, muna godiya.
Abubuwan suna da yawa, da fatan a tashi lafiya, na gode ƙwarai.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa na ƙara ladi. Masu kallon mu, za ku shiga domin ku tofa albarkacin bakin ku kafin mu samu mai kira na gaba. Honorable, na ganin za mu dawo gare ka, kaman kana jawabi ne muka katse ka.
Ka ji bayani da shi wannan Malam Bashir yayi.
Malam Bashir daga Gombe.
Shin
To ga wani mai kira kuma.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa, kana da minti 1.
To Malam Yusuf, ya mun tashi lafiya?
Alhamdulillah, je ka kawai kai tsaye, ba lokaci.
To ina maka barka da safiya da kai da babban bako.
To duka muna amsa.
Barka da juma'a.
Sunana Ali Shu'aibu daga nan Liman a garin Dutsen Waya, karamar hukumar Kubau a jihar Kaduna.
To na'am.
Alhamdulillah, mun saurari maudu'i da babban bako ya yi bayani. To bayani shine na farko magana akan yanayin siyasa da zaɓe da muke fuskanta. A zahirin gaskiya wannan gwamnatin ba ta shirya ta yi zaɓe ba ne, ta shirya kawai ta yi kama karya ne, domin su gani suke kawai ko ta halin yaya ne sai sun ci zaɓe. Inda suna kama 'yan adawa wanda suke ganin suna da ƙarfi da wannan suna garkamewa, sannan kuma suna fito da tactics iri-iri da za su ga cewa sun murɗe zaɓe. To a nan wurin kiran da wannan da nake son faɗa nan shine wani ƙoƙari gwamnati za ta yi, a wani ƙoƙari 'yan adawa za su yi wajen cewa sun tabbatar da zaɓe ba a murɗe ba, musamman 'yan sandan jihohin nan kuma sa siyasa ne. Sannan za a yi amfani da su a murɗe zaɓe. Sannan bayan haka kuma akwai tsarin kamar kwanaki da suka ba ce akwai jihohi tara a Najeriya, a arewacin Najeriya da ba a tsaro, ba za a gudanar da zaɓe a wuraren ba. Kaga dai hanyoyi ne da suke so ya kasance sun kawo matsala, suna ganin wurin da ɗan adawa yake da ƙarfi. Sannan kuma game da su wayannan 'yan sauran 'yan adawa kamar 'yan jam'iyyar NDC, a zahirin gaskiya da suna da haɗa kai, da sun zo a haɗa kai a tafi shi ne gudacewa. Daga ƙarshe kuma magana ta ƙarshe shi ne magana da aka yi na ƙarshe na manta wannan da wani.
To muna godiya, ba lokaci, muna godiya, muna godiya. Muna
Allah a yi ƙoƙari a dinga wayar da kan talakawa. Allah ya ba mu shugaba na gari.
Amin. To muna godiya da wannan gudunmuwa naka, da fatan na san ka ji dukkanin bayanan da shi wannan mai kira ya yi.
Na ɗaya abin da zan faɗi shine in amfani da wannan dama in gawa 'yan Najeriya, inda gaske ne ana shan wuya yadda kowa yake magana, kuma wuyan kowa ya ganta zahiri, to ya zama mana dole mu yi amfani da wannan dama da take zuwa mana mu canza gwamnati. A sauran su kuma jam'iyyar da muke abin da ake kira coalition, akwai sauran lokaci. Ko NDC din da ta tafi tana iya ta dawo. Wanda suka gudu suka koma NDC suna su dawo.
Kafin zaɓe?
Eh, suna iya dawowa, domin gaskiyar magana shine a kada wannan gwamnatin, gaskiya muna neman wannan a ce jami'o'in duka mu dawo mu haɗe wuri guda mu yaƙi wannan gwamnatin. In ba haka ba, to za a koma gidan jiya.
Na'am. A ƙarshe, ban san ko kana da wani kira ga 'yan Najeriya ba a daidai wannan lokaci.
Eh, to kiran ɗin ɗaya ɗin ne dai shine, jama'a ku guji karɓan 10,000, 5,000 kuna yin abin da bai kamata ba. An baka 10,000, 10,000 ba zai maka shekara 4 ba, zai ƙare, ka kuma koma ka ji kana ta wayyo, kana wayyo, kana ta kuka. Jama'a a duba a tantance da kyau a gani. ADC ita ce jam'iyya yanzu da Atiku Abubakar ya kamata a zaɓe ta. Yadda na faɗi, Atiku Abubakar mutane da suka ga jiya sun ga yau, sun san abin da ke tafiya.
Sun san yadda za su magance abubuwan da ke fuskantar Najeriya a yau. Gaskiyan kenan. In ba hakan kai kalli duk wani ɗan takara, za ga cewa in ana maganan experience ne akan siyasa da kuma matsalolin Najeriya a yau, ba kusa wanda ya kai Atiku Abubakar. Saboda haka wata dama tana zuwa mana, ina kira ga jama'a a yi amfani da wannan daman a zaɓi ADC.
To Honorable, muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin.
Masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na shirin wannan rana. A madadin bakon namu, wato da muka kasance da shi, wato Honorable Sidi Ali Muhammad, shugaban jam'iyyar ADC reshen babban birnin tarayya Abuja, sai kuma wato inda suka sada muka da ku duka, a madadin su ni Yusuf Sholo Koro da jagoran ke assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ma assalamu, da fatan za sallan sun juma'a lafiya, huta lafiya.